Na isar? Suka ce ka isar. Sai ce Allahumma shahad. Annabi ya ɗaga ɗan yatsansa ya nuna sama, alama da Allah yana ina kenan. Amma har yanzu da yake ɗan ɗariƙa ƙadangare ne, cewa yake Allah yana can, Allah yana can, yana nan baya, yana ƙasan mumbarin nan. In banda kai da kiki ne, ya Allah zai zama a nan? Ka san damo ma ya san Allah yana sama, amma ɗan ɗariƙa bai sani ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Yan uwa, salamu alaikum. To kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah yana magana, wanda na ji shi wata yana cewa wai shi ne malamin Shehu Tijjani, wai shi zai iya koyar da Shehu Tijjani. Yan uwa, wannan wai shi ne malamin Shehu Tijjani. Wannan wai a gurinsa za a karɓi tauhidi ta yaya? Yan uwa, wannan matsalar da yake tattaunawa akwai abubuwan da za ku lura da su, wanda in kuka bi ni zuwa ƙarshen wannan bidiyon za ku gane su. Da farko dai bai san maudu'in ba, na biyu bai san sama ba a cikin halittun Allah, na uku kuma bai san a ina Allah yake ba. Yan uwa, kun ji ya kawo hadisin manzala sallallahu alaihi ya yi ishara zuwa sama, ya kawo maganar damu, wannan da akwai su hadisan. Sannan akwai wani hadisin ma wanda manzala sallallahu yake cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duka waɗannan hadisai, ya ‘yan uwa, ba sa ishara zuwa ga cewa ina Allah yake ko yana cikin sama. A'a, suna ishara ne da cewa wato buwayar Allah da girmansa ta ɗaukaka. ‘Yan uwa, duk inda wata matsala ta faru a cikin Alƙur'ani za mu nemo ta da hadisan manzala sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke kafa hujja da shi su zo su haɗa da waɗannan hadisai shine faɗin Allah Ar-Rahman alal arshi stawa. Malamai sun yi magana a kanta shafiya, malaman ahli sunna. Me suka ce? Suka ce irtafa fawqa al'arshi wa ala fawqahu jalla wa ala biduni kaifin. Allah ya ɗaukaka saman al'arshi, ya ɗaukaka dai saman al'arshi ba kuma tare da kaifiya ba. Haka za a bar magana. Allah ya yi gaskiya. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha. Gashi ta faru akan irin wayannan. Wannan shine matsayin Ahlus sunna. A ina al'arshi yake to? Wannan ita ce tambaya ta gaba. Allah yana cewa a cikin suratu Hudin, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin wa kana arshuhu alal ma. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6, a lokacin al'arshinsa yana kan ruwa. Yan uwa, ga Alƙur'ani ya gaya mana a ina al'arshin Allah yake. Hadisai sun tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wadda suka tabbatar da wannan fahimta da wannan aya ta kawo, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaita a cikin wato a sahih nasa, hadisi mai lamba 2953. Imran bin Hussein shine ya ruwaici wannan hadisin. Ya ce wata rana wasu mutane daga Yemen sun zo gurin manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ce ya Rasulallah, mun zo ne domin mu tambaye ka kan wannan al'amari, ma'ana na farkon halitta. Sai manzala ya ce da su, kana Allahu kana Allahu wala shay'a ghayruhu. Ai Allah ya kasance a lokacin tun ba wani abu tare da shi. Sai ya rubuta komai a cikin littafi, wa kana arshuhu alma, a lokacin al'arshinsa yana kan ruwa. Yan uwa, wannan abin ya tabbatar mana da cewa al'arshin Allah ba a cikin sama yake ba. Ga hadisi na kashi cikin Sahih Bukhari ya ƙara tabbatarwa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa al'arshin Allah yana kan ruwa, kuma ya yi al'arshin tun kafin ya halicci sammai da ƙasa. Shi ma a ƙarshen hadisin sai cewa khalaqa samawati wal ard, sannan sai ya halicci sammai da ƙasa. Kun ga wato farko yana nan tun ba komai tare da shi, sannan sai kuma a lokacin al'arshinsa yana kan ruwa, sai kuma ya rubuta komai da komai a cikin littafi, sannan kuma sai ya zo ya halicci sammai da ƙasa. Wannan shine jerin. Kun ga ashe al'arshi kenan yana nan tun kan a halicci sammai da ƙasa. Ya 'yan uwa, Alhafiz Ibn Hajar ya kawo ƙarƙashin wannan a hadisin yana cewa zahirin hadisin nan fa yana tabbatar da cewa al'arshin Allah yana kan ruwa tun kafin ya halicci sammai da ƙasa. Yace kuma malaman sunna sun haɗu akan cewa har yanzu yana nan akan ruwan, yana sama.
Koko yana nan akan ruwa? Wane salafi ne ku da kuke da awar salafiya ya tabbatar da cewa wato al'arshin Allah yana sama kuma Allah yana kan al'arshin a sama? Sai a ce to kuma a ina Allah yake? Lallai Alkur'ani za mu duba mu ga inda Allah yake. Dan Allah yana cewa in kuka yi jaya cikin kowane al'amari, to kuma yadda shi zuwa ga Allah da manzan Allah. Kenan ku duba Alkur'ani ko sunnar manzan Allah. To in muka duba Suratul Mujadala, Allah ya yanke wannan maganar inda yake cewa lallai Allah shine masanin abin da yake cikin sammai da ƙasa. Ya ce wasu mutane ba su taɓa ganawa ba face sai Allah ya zama tare da su. Mutum uku ba su taɓa ganawa ba face sai Allah ya zama na hudunsu. Mutum biyar ba su taɓa shiga wani gani ba face sai Allah ya zama na shidansu. Ko mafiya yawa daga biyar shida zuwa sama, ko mafiya ƙasa daga biyu zuwa ƙasa, matuƙar suka tafi ganawa a wani guri to Allah yana tare da su. Kamar yadda na ji kana faɗa cewa yanzu sai a ce Allah yana nan gurin, yana ƙarƙashin wannan tebirin, wannan mumbarin. To kaga kai ne baka sani ba, ga aya ta tabbatar yana nan ɗin, ku da kuke ganawa yana nan. In wasu a bayan layin ma suna ganawa yana can, in wasu a Kaduna suna ganawa yana can, yana sama kenan. A ko ina mai gani yake da wani ɗan uwansa, biyar zuwa sama, biyu zuwa ƙasa, uku zuwa sama, to Allah yana tare da su, kamar yadda wannan nassin ayar ya kawo. Yan uwa, ya gane wannan maudu'in kuwa? Zai iya kwatar kansa da cewa Allah yana sama?